Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Bisa kashe shugaban 'yan bindiga da aka yi wanda ya kasance mai gida ne ga Bello Turji, wato Halilu Sububu. Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya tabbatarwa da sojojin babban yabo da kuma wasu al'amura kamar yadda za mu kawo rahoton. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, Tinubu ya yaba wa rundunar sojoji kan kisan shugaban 'yan bindiga wato Halilu Sububu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna farin cikinsa kan nasarar da dakarun sojoji suka samu kan 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa rundunar sojojin ne bisa nasarar da sojoji suka samu kan kisan shugaban 'yan bindigar Halilu Sububu. Shugaban ƙasar ya ba jami'an tsaron tabbacin ci gaba da ba su goyon baya a ƙoƙarin da suke yi na samar da tsaro a ƙasar nan. Shugaban Tinubu ya yi farin ciki bisa nasarorin da rundunar sojojin suka samu kan 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma. Tashar Channels TV ta ce hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar Asabar. A cikin sanarwar ya bayyana cewa nasarorin da aka samu sun nuna cewa jami'an tsaron ƙasar nan a shirye suke wajen tabbatar da zaman lafiya da samar da tsaro. Dakarun sojojin na Operation Hadarin Daji a ranar Alhamis suka hallaka kasurgumin shugaban 'yan bindigan Halilu Sububu wanda ya daɗe yana addabar mutanen Zamfara, Sokoto da kuma wasu jihohin arewa maso yamma. Dakarun sojojin sun kuma hallaka wani ɗan ta'adda mai suna Sani Walaburki tare da tawagarsa a wata maɓoyar 'yan ta'adda a Kaduna, inda suka kuɓutar da ɗalibai mutum 13. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku, tunda dai ƙasar ku ce, a bar muku kayanku.